أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 28 ko? Haka ne? 28 ga watan nawa? Na? 28 ga watan tara. 2024 ko? Daidai da sha 24 ko da biyar ga watan uku 1446. To, yau za mu tashi a hadisi na 272 cikin littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. An Jubair ibn Mut'imin, an karɓo daga Jubair ibn Mut'imin, Mut'im bin Adi kuma. Kala ya ce shi ne ya ɗauki hayar Wahshi ya kashe Hamza, saboda Hamza ya kashe Tu'aimatu bin Adi a yaƙin Badar. Shi kuma sai ya ce da bawansa Wahshi, ka kashe mun Hamza a bakacin baffana da Hamza ya kashe, da haka in ka kashe kuma ka ‘yantu. Ita kuma Hindu ta ce ita kuma ta bashi sarƙoƙinta. Kaga ga ‘yanci ga arziki kenan ko? Shi ne ya je ya kashe Hamza. Daga baya kuma Mut'imu bin Adiy din ya musulunta. Amma babu abin da ya ratsa shi kafin ya musulunta sai wannan surar da ya ji Annabi yana karantawa a sallar magariba. Kafin ya musulunta ya ji, bayan ya musulunta kuma ya ba da labari. Ya ce sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya qul, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya qara'u fil maghribi bit tur. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Tur a sallar magriba. To kaga an ce kuma a magriba ana karanta qisar al-mufassal. To kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa tur wa kitabin mastur. To amma ya zo a wani ƙaulin ma Annabi sallallahu alaihi ya karanta suratul A'raf a sallar magriba. A Araf izu 2.5. Eh?
Suka fara magaribar.
Eh, ya karanta Araf a sallar magriba. Kuma ya karanta wa shamsi, ay sabbih isma rabbikal a'la, ya karanta wa tin wa zaitun, ya karanta qul huwallahu da qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun da kuma qul huwallahu. Duk da hadisi ne ya Ibnu Majah ne ya rawaito, amma shazi ne. Shazi ne hadisi. Kun gane ko?
An ce ba duk akasarin wasu marwaita hadisin sun rawaito akan cewa yana yin karanta su ne a nafilar bayan sallar magriba, ba a sallar magriba yake karanta kuliya ba. Amma ya ce da Mu'azu bin Jabal, me zai hana ka karanta sabbih isma rabbikal a'la da washamsi wa duhaha ko? Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi. To yanzu a magariba din wayannan surorin ya kamata mu karanta? Isar ko? Saboda mu zuciyoyinmu ne yanzu fuka-fuki ne da su. In ka tsananta ma mu hesa rabu da kai a zuciyar su tafi a yi tafi tunani wani gurin, a barka kana sallar ka kai kaɗai.
Kuma wannan ne shi ba.
وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرا في صلاه المغرب يوم الجمعه. النبي صلى الله عليه وسلم yana karantawa a sallar magriba ranar juma'a,
Ta fajiri.
Sallar salatul fajr yawm al-jum'a, alif lam mim tanzil, suratu sajda, da kuma hal ata alal insan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wayannan surori guda biyu, alif lam mim suratu sajada da kuma hal ata alal insan. To idan ka kalli riwayar za ka ga hadisin duk da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu, to za ga cewa in ya karanta aya sama sai ga ta ƙasa yake karanta. Kamar yanzu ya karanta alif lam mim tanzil, kaga suratul sajada, kaga in kana neman suratul insan ƙasa za ka yi ko ba sama za ka yi, haka ne ko? To idan mutum ya karanta, misali a ce ya karanta suratul sajada a raka'a ta farko, raka'a ta biyu kuma ya karanta Ankabut, ya yi sama, yaya ya yi daidai?
Ta yi, sallar dai ta yi.
Sallar ta yi? To hidin ya kyauta? Bai kyauta ba?
Wanda bai koyi da annabi ba.
Na?
Wanda bai koyi da annabi ba.
Ai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba karanta Baqara a raka'a, yana karanta suratul Baqara a raka'a ta farko, ya karanta suratul Baqara yana kammala ta, a maimakon ya kama Ali Imrana sai ya kama Nisa'i. Bayan ya kammala ta kuma sai ya dawo Ali Imrana. Eh?
Duk a lokaci ɗaya.
To kuma ai wannan abin ya faru kan a wallafa Qur'ani.
Na'am.
Ko ba ga ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kafin a wallafa shi ya haka. Don haka malamai suka ce ai jerin karatun, jerin surorin da suke cikin Alkur'ani ijtihadi ne, ba tauqifi ba ne ko? Ijtihadi ne, sahabbai ne suka. Don haka za ka iya karanta ta sama ka karanta ta ƙasa ka karanta ta ƙasa ka karanta ta sama.
Na.
Kun gane ko? Sannan akwai wani hadihi da ake yawo ake faɗarsa cewa wani malami ne, ina jin na fi shekara 35 da jin irin ni na nemi hadisin ma na rasa, cewa Ali bin Abi Talibin wai ya ji wani mutum ya karanta suratul, a raka'ar farko ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas a raka'a ta farko. Kuna ji? Da ya karanta suratul nas a raka'a ta farko, da Ali bin Abi Talib ya ga mutumin nan ya fara karatu suratul nas a raka'a ta farko, sai izare ta kuma sai ya tsaya a kansa. Wai idan a raka'a ta biyu ya karanta Bai maimaita suratul Nas ba, ya karanto ta sama, ya fille markai. Da mutumin ya miƙe da ya karanta Fatiha sai ya maimaita suratul Nas, shikenan ya tsira da ransa.
Ya huce.
To idan yanzu aka ce mutumin nan da ya karanta suratul Nas a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta suratul Falak, shin ya yi laifi ne da ya cancanta a yanke hukuncin kisa? Kaga wannan zancen hadihi ne ko?
Tatsuniyar gida ce.
Tatsuniya ce, tunda ya yi hukuncin da za a yanke mar hukuncin kisa ne, da za a kashe shi akan ya karanta ta sama maimakon ta ƙasa. Shi ne suka ce a wajen koyar da yara za a iya ɗaukowa ta ƙara, amma a karatun ta ƙara bai kamata ka ɗauko ta ƙara ba, sai ka ɗauko ta sama. In ka karanta aya na ka karanta ta ƙasa, in ka karanta ta ƙasa ma ka karanta ta ƙasa. Amma a wajen koyar da yara za a iya koyar da su ƙasa kafin su yi sama. An gane ko? To yanzu abin da ya kamata dai shine in ka karanta hal ataka hadithul gashiya, sai ka karanta me? Sai ka karanta aya surar da take kasanta ko? Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yamani ke qala, ya ce sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fama marrat bihi ayatu rahmatin illa waqafa indaha yas'alu. Wannan ne zai nuna ma cewa karatun Alkur'ani kenan ana yin sa ne da tadabburi ko? Ba haka sakakaka ba. Yace da ya tsaya yake ai dogon hadisi ne, yace ya ga Annabi ya tara kabbara hiwa he ije ijona ya ɗauko Bakara, ya ce to an yi aya 100 za a yi ruku, aka yi aya 100 ba a yi ruku ba. Ya ce to ina jin raba ta biyu zai yi. Aka je aka wuce rabi ma ba a yi ruku ba. Sai da aka gama Ali Imrana, ai aka gama Bakara izu 5 ba su mani, aka yi Ali Imrana, aka yi Nisa. Ya ce kuma duk inda ya zo ya tarar da ayar da take cewa a nemi rahama ya nema, kuma in ya zo ya tarar da ayar da ta ce a nemi tsari daga azaba ya nema. Kuma karatu ne irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalla dalla, daki daki, harafi harafi. Wala ayatu azabi, haka in ya zo kan ayar azaba ma illa ta'awwadha minha, sai yayi nemi tsari Allah ya kare shi daga wannan azaba. Kuma a ƙarshe ya ce duk lokacin da ya zo ya yi ruku'u sai ce subhana rabbiyal azim. In ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujjada ya ce subhana rabbiyal a'la. Akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito hadisi. Wannan ba shine hadisi guda ɗaya wanda aka rawaito tilo ba. Akwai hadisin Abdurrahman ibn Abi Layla, shi ma ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta a cikin sallar da ba ta farilla ba, yana karatu a cikin sallah, can da ya ji an ambaci wuta sai ya ce a'udhu billahi minan nari wailun li ahlin nari, a cikin sallar, amma ba ta farilla ba ce. Ahmad da Ibn Majah suka rawaito. Ibn Majah ya rawaito da ma'anar wannan hadisi cewa Abdurrahman ibn Abi Laila shi ya rawaito, amma wani hadisin Muhammad ne bin Abdurrahman bin Abi Laila ana bihi.
Ya ce a sallar da ba ta farilla ba, idan ya zo ambatan wuta sai ce a'udhu billahi minan nari wailun li ahlin nari. Haka Aisha mata rawaito ta ce ta tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama lailatu tamam. In aka ce lailatu tamam, ana nufin daren 14 ke, daren da ya fi kowanne tsayi, shine daren lokacin hasken farin wata ke, daren 14. Ta ce ya karanta Bakara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ala Imrana. Duk lokacin da ya wuce aya sai ya tsaya ya nemi tsari. In ta neman tsari ce, in ta roƙa ce, sai ya tsaya ya roƙa. Yanzu a ce ka tsaya tsayuwar dare ka karanta Bakara, Ala Imrana, Nisa'i a raka ɗaya. Ka gwada ka gani, a jarraba yau.
Ya gwada.
Kuma fa karatun ba na gudu ba. Akwai hadisin Auf ibn Malik ma, shi ma ya rawaito haka. Shi ma ya ce na tsaya tare da Annabi sallallahu yana sallah, na ga ya je yayi aswaki, yayi alwala, sannan ya tahi yayi sallah, ya buɗe Bakara. Ce duk inda ya samu ayar rahama ya nema, ayar azaba ma ya nemi tsari da azaba. To ya halatta kenan ko a sallan farilla ko? Wa hassanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito, ya inganta wannan hadisi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajida. Ni an hana ni karatun alqur'ani a ruku'u ko a sujjada. Ce me yasa aka hana karatun alqur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujjada? Qur'ani zancen Allah ne. Wasu malaman suka ce to yanayin da kake ciki na ruku'u bai yi daidai da yanayin da ya kamata ka ambaci suna, ka karanta sunan zancen Allah ba. Yanayin da kake ciki na kankan da kanka da komai, to bai kamata a wannan lokaci ka ambaci zancen Allah ba a wannan yanayi. To duk malamai dai sun yi sharhi akan hikimar da ta sa aka hana karatun Alkur'ani a cikin sujada da kuma ruku'u. Fa amma ruku'u fa azimu fihi rabba. Shi ruku'u sai a girmama sunan Ubangiji. Wa amma sujudu, amma hi sujada, fajtahidu fi du'a'i, sai a zabura a jaɗa mara wajen yin addu'a. To yaya tasbihin yake? Za mu ji a hadisin gaba ko? Tasbihin shine subhana rabbiyal azim ko? Kamar yadda Huzaifa ya rawaito a hadisinsa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Akwai Abu Dawuda ma ya rawaito da Ibn Majah cewa mafi ƙarancin abin da ya kamata mutum ya ambata a cikin ruku'u shine subhana rabbiyal azim sau uku ko subhana rabbiyal a'la sau uku kafin ka dago. An gane ko? An ce ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka saukar madda fasabbih bismi rabbikal azim, sai ce a sata a cikin ruku'u, sai ka ce subhana rabbiyal azim. Lokacin da aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, ya ce wannan kuma a sata cikin sujjada. Da haka in ka zo a ruku'u sai ka ce subhana rabbiyal azim, in ka zo a sujjada subhana rabbiyal a'la.
Ba wa bihamdi. Amma na ga a cikin Mudawwana cewa an ya ƙarasa wa bihamdihi, amma ba isnadi ba ne, ba wani abu ne, kawai tambayar Malik aka yi akan mutumin da yake cewa a cikin ruku ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Akwai hadisi ma mai rauni, amma a Mudawwana ya zo. An gane ko? Ya ce faƙaminun faƙaminun an yustajaba lakum. Ya ce in kuna dagewa da addu'a a cikin sujjada, to tabbas za a amsa muku. Ƙaminun, kamar ka ce haƙiƙun. Mai haƙiƙun take nufi? Haƙiƙun ala Allah kula ala Allah illa alhaq. Haƙiƙun jadirun ke an yustajaba lakum, ce tabbas za a amsa muku, kun cancanta a amsa muku. In dai ka roƙi Allah, to Allah zai amsa muku. Don haka a hadisin da Abu Dawud ya rawaito cewa idza raka ahadukum falyaqul salasa marratin subhana rabbiyal azim, mai rauni ne. Gwargwadon yadda zaka nutsu dai a cikin sallah, to kai wannan zikirin gwargwadon yadda zaka nutsu a cikin sallah. Da haka wannan hadisi ya nuna mana halaccin yin addu'a a cikin sujjada. Haka ne ko? Yin addu'a a cikin sujjada, tunda an ce ruku'u a ce subhana rabbiyal azim, sujjada kuma a ce subhana rabbiyal a'la. Wannan shi za a ce ko? To sai mu ji kuma hadisin Aisha cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba, ya dawwama da karanta subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada, subhana rabbiyal azim a cikin ruku, ko ya daina daga baya canza? Wa Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruku'unsa da sujjadarsa yana cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. To wannan yake tunda aka saukar mar da idza jaa nasrullahi wal fath, tunda aka saukar mar da wannan aya, aka ce idza jaa nasrullahi wal fath har izuwa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, sai annabi ya ce subhanaka allahumma. Ayar ita ce bihamdi rabbika, sai annabi ya ce wa bihamdika wastaghfirhu, sai annabi ya ce allahumma ghafirli. Kaga aya ta zo kenan ko? Subhanaka allahumma. To Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika, fasabbih, sai ya ce subhanaka allahumma bihamdi rabbika, ya ce wa bihamdika wastaghfirhu, nemi gafararsa, sai ya ce allahumma ghafirli. Kaga an yi umarnin kuma an tabbatar, an aiwatar ko? Allah ya ce ai kuma an yi. Muttafaqun alaihi, an tantance akan hadisi.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada kabbarar sallah, to shin ya ake kabbara? Shin kabbara yayin tafiya ruku'u kana yin kabbara kana tafiya ko sai ka gama? Ka san ko wanda suke wahalar da mamu, wani sai ya je ya gama aikin sannan zai muku kabbara, ko kama ce sai ka ji ka yi ruku'u sannan za ka ce Allahu akbar, sai ka je sujjada ka dira gurinka sannan ka ce Allahu akbar, su kuma mamu suna ganin. Wani kuma yana daga tsaye zai ce Allahu akbar ya tafi ruku'u, kan ya je mamu sun je sun riga tunda ya riga ya ba su hanya.
Haka
Eh?
Malam Sani haka yake.
Eh, malam.
Malam Sani da ya zo rana ya ce.
Yake ba da buwa? To in kai daga tsaye, to kaga ka ba da mu.
Ka ba da umarni.
Tunda ka ba da umarni kaga yi kenan.
Wallahi wani lokacin yana jira, yana ga mutane da yawa duk sun gaban nan.
Eh?
In ya kabara in baka jira shi ba to ya ka riga shi ruku.
Shi ne matsalar da. To za mu ji cewa shin idza raka'a kabbara ake nufi ko idza sajada kabbara? Idan yayi sujjada ne yake kabbara ko a hina yasjudu, ko lokacin da yake sujjada, lokacin da yake aikin ake kabbara, ya fi dacewa ko ba ka wani?
Gaskiya haka ne. A tafi gaba ɗaya.
Yukabbiru hina yaqumu, lokacin da yake tsayawa yake kabbara. Thumma yukabbiru hina yarka'u, yana kabbara yana yin ruku'u. Wai zai gwada mana?
Na riƙe.
Kana kabbara, kana motsa jikinka, kana ruku'u.
Na'am.
Hina yukabbiru.
Misali kenan. Allahu akbar.
To kaga yayi ko? Kaga lokacin da yake yi ko?
Amma in ya kabara yana ya kama Ya mana.
Na'am. Amma in yi kabbara kuma ya tsaya kafin ya kama gwiwa, kaga kai ka
Gaggawa ne.
Eh. Thumma yaqulu sami Allahu liman hamida. Sannan ya ce sami Allahu liman hamida. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, hina yarfa'u sulbahu minar ruku'i, lokacin da yake ɗagowa gadon bayansa daga ruku'u, yana tsayawa yana gamawa. Sami Allahu liman hamida, ya gama tsayawa, ya gama
Liman hamida.
Faɗa ko? Wa huwa qa'im, summa yaqulu huwa qa'im, sannan yana daga tsayan sai kuma ice rabbana wa lakal hamd. Kun gane ko? To yanzu ka san mazhabin mai littafin nan ya tada kura sosai. Gaba ɗaya mai littafin nan Subul Salam ya tada kura sosai, ya tada kura, ya ka tarar da ya faɗa abu babu hi a wata mazhabar mai. To yanzu ga shi wannan ya sa a mutane da dama sun tafi akan wannan abin da mai Subul Salam ya faɗa, amma duk akasarin malamai ba haka suka faɗa. Musamman ma mai wannan waɗanda suka yi sharhin Bulugul Marami ɗin, ba wannan ba, ba Subul Salam ba. Ca ya ce wai ka san akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa idza qala al-imam, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. Haka ne ko? To dan haka malamai suka tafi akan cewa liman da Da wanda yake sallah shi kadai su ne za su ce sami Allahu liman hamida.
Na'am.
Amma mamu na bayan liman ba zai ce sami Allahu liman hamida, sai dai ce rabbana walakal hamd.
Eh, kawai sai rabbana. Na'am.
To amma shi malam sai ya ce a'a, shi ma mamun zai ce sami Allahu liman hamida. Ko? Ai kana ji wani sa'in in kuna sallah da wani wasu za ka ji wani ɗaiɗai ko haka a masallaci za ka ji wasu suna maimaita sami Allahu liman hamida. Ko baka taba ji ba?
Muna ji.
Na ji.
To mu ma za mu faɗa? Ko waccan fatawa za mu ɗauka? Na cewa idan liman ya ce to shi abin da ya kafa hujja da shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin siffar sallarsa shine yana yin in ya dago yana cewa sami Allahu liman hamidahu. To kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Na'am.
Yace yadda kuka ga annabi yana sallah haka za ku sallah. Dan haka tunda ya ce sami Allahu liman hamidahu kai ma sai ka faɗa. Sai ya ce shi kansa mai subhanahu sallam ya ce amma za ta yi wa annabi sallama yana faɗa ne a matsayinsa na liman.
Gaskiya ne.
Ko?
Mm.
Mai yawa inda zai zama mamu to wanda za su ba da tarihin shine wanda suka yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yaƙin Tabuka, lokacin da Abdurrahman bin Auf ya ja su sallah, annabi ya samu raka'a ɗaya.
Ba zai faɗa ba. Mm.
To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu raka'a ɗaya, shin da ya ɗago daga ruku'un nan ca ice rabbana wa lakal hamdu, tunda liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sami Allahu liman hamidahu da ya dago.
Mm.
To wannan tarihi ne zai za a zurfafa bincike a kansa, dan bai zama lallai har sahabbai sun naɗo ko an samu hadisin da ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya ce rabbana wa lakal hamdu da ya salla bayan Abdurrahman bin Auf, ko kuma sami Allahu liman hamidahu ya faɗa da ya salla bayan Abdurrahman bin Auf.
Na'am.
To da haka in kaga mutum ya faɗa a gaban ka, ai ba za ka tanka masa ba, ko kuwa
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
shi ba zai hana ka ba, kai ba za ka hana shi ba.
Kowa ya je nasa kenan.
Kowa ya je ya nasa. Ko? Akwai hadisin ma da Abu Dawud ya rawaito daga Sha'abi, shine la yaqulu al-mu'tam, mai wanda yake bayan liman ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, sai dai ce rabbana lakal hamd. Sai dai hadisi ne mawqufi. Amma hadisin da Abu Dawud ya rawaito cewa idza qala al-imam sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Ku ce in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma ku ce rabbana wa lakal hamd. Kaga akwai nassi ko?
Mm.
Tunda akwai nassi kaga babu ijtihadi.
Babu.
Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kuma ya ce idza qala al-imam ghayr al-maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin, ko kuma ya ce idza qala al-imam sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd.
Ƙwarai. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
Hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku'i, lokacin da yake dago gadan bayansa daga ruku'u. To mun karanta nan ko rabbana wa lakal hamd. Thumma yukabbiru hina yahwi sajidan, sannan ya kabbara lokacin da yake sunkuya zai tafi sujjada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, sannan ya kabbara lokacin da yake dago kansa. Thumma yukabbiru hina yasjudu, sannan ya kabbara lokacin da yake sujjada. Thumma yukabbiru hina yarfa'u, sannan ya kabbara lokacin da yake dagowa. Thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, sannan haka yake duk sallah
Mm.
Mm.
duk gaba ɗayanta.
Na'am.
Wa yukabbiru hina yaqumu min as-sanatayn ba'da al-julus, yana yin kabbara a lokacin da ya dago daga raka'a biyu bayan ya yi zaman tahiya ma in ya miƙe yana kabbara. Kai suka ce me yasa malamai suka kawo wannan hadisin bayan duk wani masallaci ya san sallah duk inda za a motsa sai an yi kabbara ko? Ya ce to ba kowa ne ya sa malamai suka ƙarfafa sako wannan hadisin a littattafansu ba, saboda wasu daga cikin kalifan Bani Umayya sun yi sakaci wajen ƙin yin kabbara a kowane ɗagowa da koma. A wani gurin ma ba sa yin kabbara wasu. Kaga wannan sakacin yayi yawa ko? To amma ga nassin da ya nuna duk inda zaka motsa ka ɗaga ka sunkuya za ka yi kabbara a cikin sallah. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin an tantance akan hadisi, an tantance akan sa. Mu je mu?
Ƙarasa wannan ɗaya.
Ta. Nawa yanzu?
7:30 da minti 8.
Tsaya nan. Ina da wani. To mu tsaya nan ko?
Na'am.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, tambaya game da gawa. Tambaya game da mamaci yayin da ake sa shi a kabari.
Na'am.
Shin ya halatta akwai wani mutum wanda ba muharramin gawa ba, ko mace ko namiji, saboda tarayya ko saboda yana ganin ya isa da kai ko makamancin haka, an zo wajen sa gawa lokacin da za su sa ta a rami ga galibansa, amma shi ya yi kankani ya ce shi zai sa, kai malamin gawan ya halatta ka ce masa a'a, bari ga wani can?
Eh, inda ƴan uwansu su sata, in kuma ƴan uwan suka ci sun ba shi dama, shikenan ya je sa. Amma an fi tsanantawa akan mace, bai kamata ka je ka rungumi matar mutane. A'a, ka bari mijinta ko ƴan uwanta su kama ta su sata a cikin kabarinta.
Na'am. Wannan dangane da.
Amma idan su ne suka baka dama suka ce ka ɗauke shi namijin ka sa a cikin kabari, shikenan. Amma dai an fi so ƴan uwansa su shiga su sa shi.
Na'am.
Wato ko da su ɗan uwan nasa, wai na ji wani malami yakan ce wai an fi so wanda yake da kusanci da Ubangiji ya ɗauki gawa ya sa.
To yanzu waye ka san waye fi kusanci da Ubangiji yanzu?
Masu yawan ta karanta Ƙur'anin nan.
Da ya za a yi ka tantance a cikin jama'a? Ka ce wannan baya da kusanci, wannan mai kusanci ne.
Wanda ake masa zato.
Tunda kai ba a sa ka wannan aikin ba. Ka gani?
Sai dai zato.
To kowa kuma sai kai masa kyakkyawan zato. Ko ba gaba ne ba?
Haka ne. Malam, akwai
Saboda shi ka san yanayi ne na shi ilimi yana buƙatar a ce kai ka san yanayin mutane ne da za ka isar musu da saƙo. Yanzu kwanaki ma wani gari an kawo wata mace, ya koyi wani miƙe, ya tashi ya ce duk wanda ya san bai kusanci matarsa ba ya kama wannan matar.
A'udhu billahi.
To kuma wa ya sa shi?
Oho.
Kamar ya malam?
Wai ya sa ya ɗauke ta ya kai ta cikin kabari, wanda ya san bai kusanci matarsa ba yau da daddare.
A wannan.
Wai fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne an zo za a kawo yarsa Ummu Kulthum. Matar ita ce ta mutu a gabansa.
Na'am.
Ita ko Ruqayya ba a gabansa ta mutu ba, ana yaƙin Badar ta mutu.
Na'am.
Ya zo ya tarar an binne ta, amma Ummu Kulthum ita ce ta mutu yana nan.
Yana nan.
Sai ya ga cewa ya kamata shi sirikinsa ne ba zai ce da Usman ɗin ta yi ka shigar da matarka gidan ba. Tashi ka shigar da matarka cikin kabarinta. Haka Annabi yake so.
Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa matarsa ta kwana ba ta da lafiya.
Na'am.
Inda akwai wanda bai kusanci matarsa ba to Usman ne.
Na'am.
Tunda matarsa ta kwana ba ta da lafiya ta mutu.
Gaskiya.
Ba damar ba damar kusanta.
Kaga shi ne ba damar ya kusance ta. To mu abin da muka ɗauka, mu Ahlus sunna muka ɗauka cewa rahin lafiya ta sa shi bai kusanci matarsa ba. To amma kunya ta hana ya tahi a gaban surukinsa ya kama matarsa.
Da haka sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda bai kusanci matarsa ba yau ya tahi ya higar da matar nan cikin kabari. Ai kaga ba wanda ake wannan zaton he Usman ko? Kaji su kuma wasu musamman mai shi'a suke cewa Annabi ya haka ne dan ya hana shi taɓa ta. Kaji ba? Ai cikin dare ta ɗan samu sauƙi he isa da ita.
Yan hel.
Kaji ba?
Yan hel kenan.
Yan yarfa. To cikin dare ta ɗan samu sauƙi he isa da ita, don haka he ya yi bugi-bugi wana ya kunya ta kama shi. Domin kuma ya muka ce a'a, kunya ce ta hana shi ya tahi, sai Abu Talha ne ya tahi ya je ya saka ta a cikin kabarin. To yanzu in ba nuna karatu ba, kawai ka samu taron jama'a ka ce to jama'a assalamu alaikum, ga makara a ga gawa a duk wanda isan bai kusanci matarsa da daddaren nan ba ya tahi ya kama matar nan ya ga yau ga karab da shi sha sha sha.
To bayan ma rabu da shi.
Ai mutane ne su karab da shi sha sha sha, ku kamo kai karab da shi. To kaga ai komai da mahallinsa ko?
Haka ne.
To kawai kai idan mutum ya ɗan ɗanɗani karatu kawai ya dinga ɗauka shi ne yanzu shi ne makaranci.
Amirul Mu'minin.
Eh, shi ne amirul mu'minin a hadisi ko a aya. Sai zai ce zai nuna mutane ya sani.
Ya sani ba.
Kuma amma ya sani ba shi da ilimin da zai san yadda zai ajiye komai a mahallinsa.
Haka ne.
Na'am. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba da wannan muka kuskure Allah ya yi mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا.